من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Hisnul Muslim min azkaril kitabi wa sunna na Fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahf al-Qahtani rahmatullahi alaihi. Kamar yadda muka saba haɗuwa don wannan darasi, yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 36. Yau muna kusan 9 ga watan Jimada Ula ko shekara ta 1446 insha Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yin karatu daidai da fassarawa daidai da kuma aikata daidai. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama da gafara da jinƙai zuwa ga dukkan iyayenmu da malamanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya rayar da mu akan daidai, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Zuriyarmu Allah ta'ala ya mata rahama. A gabanin fara karatu, ran da muka yi darasi na ƙarshe a nan na sanar muku ina da wasu 'yan balaguro. Gayyata ne akalla daga ƙasashe na Larabawa musulmai guda uku aka mun, kowanne daban-daban. So ban ɗauka za su riƙe ni da ɗan yawa ba yadda suka riƙe ni. So wasu gayyatan na da alaƙa da taro na addini guda ɗaya, ɗaya taro ne da ya shafi karatu na zamani, artificial intelligence da makamantansu. Na uku kuma combination ne na mahangar addini a cikin karatu na zamani. Ina dawowa da fatan sati da ya gabata za a yi karatu, sai shugabanmu kuma Amirul Mu'minin mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar na uku CFR MNI ya yi umarni da cewa akwai taro da za a yi a Sokoto na shekara da ake gabatarwa wanda aka kira da 11th Sheikh Usman bin Fodiyo Annual Week. Wannan su akan shirya ne kawai don ƙoƙarin karantar da mutane abubuwa da ya shafi rayuwar magabatanmu, karantar da mutane karatun Ƙur'ani, akwai challenge da ake, akwai kuma daura da ake ta karanta takaddu da dama da makamantansu. So wani tsari ne kamar na conference da ake ko workshop ko abin da ya kama da haka. To closing ceremony shine 1 ga wannan wata na Jimada Ula, 2 ga Nuwamba, sai ya umarni da cewa na je. So ina dawowa Abuja kawai sai ban daɗe ba sai na yi tazarce zuwa Sokoto don bin umarni da aka mini. So ina can sati Lahadi da ta gabata, na yi ƙoƙari na dawo a yi karatun, amma wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin, Allah ta'ala bai kaddara na samu dawowa ba.
Ya gayyace na yi magana akan unity as a panacea to insecurity and poverty, lessons from the Sokoto Caliphate leaders. Wato yadda za a magance matsalan rashin tsaro da kuma talauci ko yunwa, gudumawar da haɗuwan al'umma zai bayar. Ba ni cewa haɗin kai, nakan ce haɗuwan zuciya, musamman idan muka koyi darussa da suka shafi shugabanni da suka yi gwagwarmaya na Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa, tun daga kansa zuwa ga ɗan uwansa Abdullahi bin Fodiyo, zuwa ga Muhammad Bello, Allah ya musu rahama, zuwa ga wannan Sarkin Musulmi Muhammad Bello, Allah ya masa rahama, zuwa ga Nana Asma, Allah Ta'ala ya mata rahama, zuwa ga Muhammad Bukhari, Allah ya masa rahama, zuwa ga Muhammad Sambo, Allah ya masa rahama, da makamantansu. So daga darussansu me za mu iya koya don magance matsalar da take damun mu a yau a arewacin Najeriya da a Najeriya gaba ɗaya? So alhamdulillah, bayan an kammala kuma lecture din, wanda alhamdulillah, kamar da mai alfarma ya faɗa, ni ya fara gayyata ɗan Najeriya na farko don gabatar da wannan. A baya an gayyaci ɗan uwa irin su Mufti Menk, su wasu ma daga Canada, Dr. Zakir Naik da makamantansu. Sai wannan shekara ya ce sai a dawo Najeriya a gayyaci ɗan Najeriya. To sai kuma abin ya faɗo kayi na a matsayina na ɗan almajiri. So alhamdulillahi, bayan an gama taro kuma a wurin, mai alfarma da ya tashi jawabi sai ya kalli wannan ɗan almajiri daga ƙauyen Fantami, sai ya sanar da naɗa ni a matsayin maji daɗin daular Usmaniya. Ba bai ma ce na Sokoto bai ce na dukkan daular Usmaniya ya faɗa. Har ma mai sanarwa ya ce maji daɗin Sokoto, ya tashi ya ce a bashi microphone, ya ce ni na ce maji daɗin daular Usmaniya. Har zai fita mai alfarma ya fasa, Allah ya ƙara mar tsawon kwana da imani. Har zai fita ce a kawo microphone, ya ce ni na ce maji daɗin daular Usmaniya, ban ce na Sokoto kaɗai ba. Ya sake sanarwa. To bil haƙiƙa hidima da muke na al'umma ba don wannan manufa ba ne, don Allah yadda da mu ne. Amma duk lokacin da kuma aka yi wani aiki waɗanda suke iyayenmu, shugabanninmu suka gani suka yaba, to kuma ai ƙara ƙarfin gwiwa ne a ci gaba da yin ayyuka na alkhairi din. A tarihi na addini, mu dai a garuruwanmu ai babu gidan da ya kai gidan Shehu Usman Dan Fodiyo a wannan shekarun da muke ciki, ɗarurruka ɗin. Bil haƙiƙa babu, don dukkanin abin da muke yi na fahimtar addini, kaɗaita Allah, bin sunna, kusan daga wannan gidan aka samu hasken. To wannan kujera da Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah mujaddadi, Allah ya gafarta masa ya ji kansa, ya kafa, aka yi acknowledging, aka ɗora maka mas'uliya, aka ce na dukkan daular Usmaniya, wanda bai takaita a Najeriya ba, har wasu jihohi da ƙasashe, wani ɓangaren Kamaru, wani ɓangaren Chad, wani ɓangaren Niger, wani ɓangaren Central Africa Republic, wani ɓangaren Mali, wani ɓangaren Burkina Faso aka ɗora. Ai ba wai abu ne muka ɗauke shi kawai na sarauta babbal, an sake matsowa da ku kusa ne don ku ci gaba da al'umma da addini hidima. Haka muka ɗauke shi. To muna roƙon Allah ya ƙara wa mai alfarma kariya, Allah ya ci gaba da taimakonsa. Kamar yadda ya bayani a wurin, alaƙa ta da mai alfarma ba yau ta fara ba, tun shekara ta 2006, kamar yadda shi da kansa ya faɗa, tun da ya hau kujerar ina daga cikin mafi kusanci da shi wajen ba da shawara. Zan je in same shi, ranka ya daɗe, mun ga an yi kaza mun yaba, waje kaza muna ga ya dace a yi kaza, waje kaza kar a yi kaza. Yana da sauraro. Ba yadda za ka je ka tunkare shi da shawara da dalilin da ya fi nasa ƙarfi ba tare da ya maka godiya ya karɓa ba. Bil haƙiƙa wannan haka ne. Kuma bai cika magana akan wahalhalu da yake sha ba, yana da juriya. Amma da dama da suka yi shugabanci a ƙasar nan, na san lokutan da yakan yi sa'insa da su, wallahi azim, akan kare interest ɗin al'umma da talakawa. Sa'insa da wani zai kai ko contact babu, yayi zuciya, an yi fushi, har sai an shiga tsakani an yi sulhu, amma ba zai taɓa magana in public ba. Duk wahalan da yake ciki zai daure ya jure, ba zai yi magana a kai ba. Kuma haka shugaba na ƙwarai yake, yana da ƙarancin raki da ƙarancin complain. Za ka ɗauki mas'uliya, nauyi da yawa, amma sai ka yi shiru. Za ka gan shi a kowane taro zai yi murmushi, zai yi magana, shi kenan ya zauna abinsa, amma ba zai gaya maka ni ga damuwar da nake ciki ba. Bil hakika yana da buƙatar kyawawan addu'o'inmu da goyon bayanmu da tunatarwa. Dukkan shugabanci ba a nasara sai Allah ya taimaka.
So muna addu'a Allah Ta'ala ya ci gaba da taimakonsa, Allah ya karfafe shi, kuma 'yan uwa da dama da ya ɗora wa mas'uliya a can shekarun baya, da waɗanda ya gaji suna da sarauta, da waɗanda ya ba wa a yanzu, dukkan muna roƙon Allah Ta'ala ya taimake su a kai. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ɗora mu akan yin daidai, ya kuma kare mu daga shaidan. Allah Ta'ala ya jikan dukkan iyayenmu da malamanmu ya kuma gafarta musu. Tarihi ne yake maimaita kansa. Wasu daga cikin kakanninmu sun yi alaƙa ta addini da wannan gida mai daraja, musamman kaga Isa ɗan Ali ɗan Ibrahim ɗan Ishaqa ɗan Ibrahim ɗan Aliyu. To wannan Ibrahim da Ishaqa na sama, Allah ya ji kansu, suna da alaƙa ta addini mai ƙarfi a cikin kakanninmu da wannan gidan Shehu Usman ɗan Fodiyo, Allah ya gafarta masa. Ɗaya daga cikinsu har sun taɓa naɗa shi limanci, ya yi limanci, kuma da yake marubuta ƙur'ani ne tun a wancan lokaci ɗin. So wannan ya sa mu ma muka gaji harkan ƙur'ani ɗin. Wani lokaci wani abun muwafaka ce ta Allah. So shi kaman Ibrahim ɗin ya shahara da rubuta ƙur'ani da karantar da ƙur'ani, ba Ibrahim kakana ba, kakan kakana ɗin. Ya shahara matuƙa da gaske. Lokacin ko rubuta ƙur'ani aka kai daular Borno, an taɓa kai ƙur'aninsa zamanin Sarki Shehu Sanda Kura, sun yi ta mamakin kwalitin rubutunsa na ƙur'ani. So irin waɗannan tarihi ne wani lokaci yake maimaita kansa. Muna roƙon Allah ya taimake mu akan daidai. Allah Ta'ala ya ci gaba da ba mu dama na yau al'umma da addini hidima. Kuma abubuwa da mai alfarma ya faɗa na dalilin da ya sa ya ɗora mana wannan amana, ya kira su da dama a cikin takarda da ya sanya hannu da kansa, dalilin kaza da kaza da kaza. Wasu dalilan ya faɗa da bakinsa a microphone a taron. Waɗannan ayyuka na alkhairi muna roƙon Allah ya ba mu ikon ci gaba da yin su da kuma ƙarawa ninkin ba ninki. Muna ƙara roƙon Allah Ta'ala ya taimake mu wajen yin su don neman yardarsa. Allah Ta'ala ya karɓi waɗannan hidima a matsayin ibada, kuma Allah ya mana ƙari a cikin dama da lokaci da lafiya da ilimi da duk wata fursa don ci gaba da yi wa al'umma hidima. Allah Ta'ala shi samu wanye lafiya. Darasi na nawa za mu tashi?
Darasi na 100.
To ai wannan ni ya dace in sa wannan, ka ji ka kuma ka ba ustaz. Wannan ba na ba ne yanzu? Ka ji ka za ka sa. Haba Malam Umar. Ai da ka shigo sai ka kalle ni sai ka yafa mini aiko. Haba Malam Umar, kai kayi daidai yanzu? Jama'a da Allah da ya saka da na saka wanne fi? Sarki, wanne fi? Shi ya ɗauko ya saka kuma bai zo, kuma na ɗauka irin aran ma zai ladabinsa da na sanin nan zai ne ya zo ya. Oh, ya ce ya tuba. To shi kenan, an maka afuwa akan wannan. Kar ka ƙara gaba. Ko baka ji ba? Allah shi sa mu wanye lafiya. Allah shi gafarta mu ne ji ga iyayenmu da malamanmu. Ai ya daidaita ko? Sarki ya yayi? To ko kai fa. Sarkin shanu ya ce yayi kyau sosai. To Allah shi sa mu wanye lafiya. In ka gane ina za a tashi, bismillah.
كيف يرد السلام على الكافر إذا سلم؟ إذا سلم عليكم أهل الكتاب فقولوا وعليكم. كيف يرد السلام على الكافر إذا سلم؟
السلام على الكافر.
إذا سلم عليكم أهل الكتاب
سلم عليكم أهل الكتاب
فقولوا وعليكم.
فقولوا عليكم. Wannan shammak kenan Laraba ke faɗa. Zamana a Jami'atul Islamiyya ban cika rabuwa da shi ba. Lokacin ina sa shi, wata ran na yi dressing na Najeriya, wata ran na yi na Turawa, wata ran na yi na Larabawa. Allah shi sa mu wanye lafiya. Babi na 109 kan hadithi na 227 a littafin Hisnul Muslim min azkaril kitabi wa sunna na Fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahaf al-Qahtani rahmatullahi alaihi. Malam ya ce, kaifa yuraddu salam alal kafir idha sallama.
Yaya ake mai da sallama zuwa ga wanda yake ba musulmi ba idan ya maka sallama? Wanda bai yi imani da Allah ba sai ya kalle ka ya maka sallama, yaya za ka mayar masa da amsa? Ya ce, idza sallama alaikum ahlul kitab, idan ma'abota littafi suka muku sallama, al-yahudu wan nasara, faƙulu, sai ku ce, wa alaikum, kuma a kanku. Wannan hadithi asali hadithi ne riwaya na Anas bin Malik radiyallahu an. Hadithi ne da ke cikin Aljami as-Sahih na Imamul Bukhari rahmatullahi alai, hadithi na 6258. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kantar da cewa idza sallama alaikum ahlul kitab, idan ma'abota littafi suka muku sallama, su ne al-yahudu wan nasara, faƙulu, sai ku ce, wa alaikum, kuma a kanku. Wannan hadisi yana da ƙissa, kuma dalilin wannan ya sa malamai suka ƙara wa juna ilimi akan matsayin ahalul kitabi idan sun yi sallama zuwa ga waɗanda suke musulmai. Kissarsa, wasu suka ce idan suka muku sallama, assalamu alaikum, sai ku ce wa alaikum, ko alaikum, ko wa alaika in mutum ɗaya ne. Ɓangare da biyu suka ce a'a, idan suka muku sallama, assalamu alaikum, lafiyayyar sallama, sai ku ce musu wa alaikumus salam in sun yi lafiyayya. Mafhum? Tayyib. Idan sun yi me? In sun yi lafiyayyar sallama. Waɗanda suka ce ba za ku amsa musu ba, za ku ce wa alaikum ne da akanku, suka ce saboda akwai hadithi na Nana Aisha radiyallahu anha wanda iya cikin Aljami as-Sahih, hadithi na 3902, wanda wasu jama'a daga Ahlul kitabi suka zo wajen Nana Aisha, sai suka ce mata assalamu alaikum, sai ta ce wa alaikum wal la'ana. Wato assamu alaikum shine mutuwa a kanku, shine yalwuna alsinatahum karka, sai suka ce mutuwa a kanku, ba su ce amincin Allah ya tabbata a kanku ba. Assalamu alaikum shine amincin Allah ya tabbata a kanku. Assamu alaikum kuma shine mutuwa a kanku. Wasu su basara cewa ko kuma an jefa dutse da zai kashe ku a kanku. To da aka gaya mata haka sai ta ce wa alaikum walla'ana, kuma mutuwar a kanku, kuma Allah ya tsine muku. Sai manzon Allah ya ce mahalan ya Aisha, me haka kuma yana na Aisha? Sai ta ce ai na fahimci me suka faɗa ne a kaina, mummunar addu'a suka yi, ba sallama suka mun ba, sun yi wata magana ne mai muni amma mai kama da sallama. Sai fiyayyen halitta ya ce to ai sai ki ce musu kawai wa alaikum, wanda ya maka mai muni ai sai ka in ma za ka rama ka yi daidai, kar ka wuce gona da iri, amma idan ka yafe ma ai shi fi falala. So kula ga wannan, sai ce sai ki ce wa alaikum. So waɗanda suka ce duk inda suka muku sallama ko assamu alaikum suka ce na kuskuren, ko assalamu alaikum, amincin Allah tabbata kanku, suka ce sai ku ce wa alaikum. Ɓangare na biyu suka ce a'a, idan suka muku sallama lafiyayyar sallama, kuma sai ku musu lafiyayyar sallama. Daga cikin masu wannan magana akwai Ibn al-Qayyim. Ibn al-Qayyim wanne? Al-Jawziyya. Akwai Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani, akwai Sheikh Muhammad Saleh al-Uthaymin al-Wuhaibi at-Tamimi rahmatullahi alaihim da makamantansu gabaki da duk sun tafi akan haka. Ibn al-Qayyim rahimahullah ko a cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad a mujalladi na biyu namba na 245 zuwa 246 yayi maganar nan. Yace idan suka muku lafiya wacce sallama lafiyayya mai kyau cewa amincin Allah ya tabbata a kanku, ya ce kuma sai ku amsa musu. Har ya ce malamai sun ƙara wa juna ilimi, shin amsawan mustahabbi ne ko wajibi ne? Sai ce maganganu duka biyu an yi. Wasu ce in sun yi sallama lafiyayya ba ta karkata harshe ba, mustahabbi ne ku amsa. Wasu suka ce a'a, in sun yi lafiyayya wajibi ne ku amsa musu da sallama lafiyayya. Saboda me? Ai Allah ya ce wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha a cikin Suratul Nisa. Zai zama aya ta nawa? Aya ta 86. Na'am, jazakumullahu khairan. Kaga a nan Allah bai ci ai masu imani ba, sai ce in an muku sallama da wata irin sallama to ku rama da irin ta ko wacce tafi ta ma kyawu.
A nan Allah bai ce idan masu imani ko musulmai sun yi ba, jam'i yayi. Don haka a fahimtar Ibn al-Qayyim rahimahullah da Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullah da Sheikh Muhammad Salih al-Uthaymin al-Wuhaibi at-Tamimi rahmatullahi alaihi, duka suna da fahimtar in sun yi sallama mai kyau ana amsa musu da mai kyau. Kawai ba a fara musu ne, ba za ka fara yin sallaman ba, amma in su suka yi ta mai kyau za ka iya amsawa. In muka duba cikin ko Al'adabul Mufrad, ai akwai hadisi na 1107 da fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata gare ke cewa raddu salama ala man kana yahudiyan aw nasraniyan aw majusan. Kumai da sallama ga wanda ya kasance ba yahude ne ko ba nasare ne ko ba majuse ne. Wannan hadisi ne na Abdullahi ibn Abbas radiyallahu an. Shi ya rawaito hadisin, kuma iya cikin manya-manyan malaman Qur'ani. So kula ga wannan cewa a ce musu wa alaikum, idan suka yi sallama mai muni da ma'ananta bai fito ba, sai ka ce wa alaikum. Ko me suke nufi? To irin wannan shi muke muka fata. Amma suka ce amincin Allah ya tabbata a kanka, kai ma sai ka ce amincin Allah ya tabbata a kanka. Ai daga cikin amincin Allah akwai shiryar Allah. Don haka by implication ka yi addu'a shi ma Allah ya shiryar da shi. Wa rahmatullahi, shirya ma rahamar Allah ne. Wa barakatuhu, addinin Allah ma albarka ce daga wurin Allah. Qur'ani albarka ne daga wurin Allah. Kitabun anzalnahu mubarakun. Kaga ai addu'a shi kake masa da ke dacewa da irin halin da shi yake ciki, abin da yake nema Allah ta'ala ya baka. Idan na ce ni'imomin Allah na da yawa, ba za su irgu ba. Na'am, wani in kace me yake buƙata a cikin ni'imomin Allah, abu na farko da zai faɗa sai ce wallahi bayi da lafiya, iya da cutar kansa ko iya da kaza, Allah ya warkar da shi. Wani abin da yake buƙata jari yake nema a ni'imomin Allah din. Wani abin da yake nema aure yake buƙata. Wani abin da yake buƙata rufin asiri ne. Wani karatu ya gama bai samu aikin yi ba. Ai duka ni'imomi ne na Allah. To sai ka tara mutane miliyan, sai ka samu kusan jama'a daban-daban, kowa irin bukatarsa a cikin ni'imomin da Allah ya yi. So da haka sallama ta assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, duk duniya babu wani salutation da ya kai wannan ma'ana da kuma me da kuma fasali da kuma saƙo. Amincin Allah ya tabbata a kanku da rahamarsa da albarkarsa. Yanzu akwai abin da muke nema a Najeriya da ya wuce zaman lafiya da kuma rufin asiri? Tunu yau a gama da wannan, gobe wannan ta fito. Yanzu ana cewa wata fitina ta ƙara fito daga arewa maso yamma, ba a gama da wata ba wata ta zo ta. Babu lokaci, babu abin da muke nema yanzu da ya wuce bayan imaninmu da Allah kamar zaman lafiya, peace and stability. Da na biyu shine ya zama mai rufin asiri, abin da ya shafi welfare ko abin da ya kama da wannan, ba abin da ya kai a yanzu. So da haka hatta a cikin sallama ta musulunci akwai fatan wannan a ciki. Shi yasa duk wani gaisuwa, good morning, good afternoon, good evening, hello, barka dai, sannunka da hutawa, duk idan ka tara su ba su kai 1% na assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ba. May Allah's peace, mercy and blessings be upon you. Kai ka taba jin wata gaisuwa mai daraja irin wannan mai ma'ana? Babu ita. Mafhum? Don haka a magana mafi inganci na malamai da muka fara guda uku shine idan suka yi sallama lafiyayya mai kyawu, ana amsa musu da sallama lafiyayya mai kyau. Kuma kalmar assalam, assalam, aminci, zaman lafiya, aminci, ta zo da dama a ƙur'ani, ta zo a sunan Allah ma. Waye zai iya bani sunan Allah na assalam? Wa zai iya bani ayar da ta kawo sunan Allah assalam? Don suna ne daga cikin sunayen Allah. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salamul mu'min. Kaga assalam cikin Hashir aya ta 23, assalam sunan Allah ne. Ma'anarsa shine a wurin Allah ake samun zaman lafiya da aminci. Duk ƙoƙarin ɗan adam effort ne, wajibi ne a yi effort. Don shi a musulunci abin da kake da iko, ba wanda ya fi ƙarfinka ba, abin da kake da iko wajibi ne sai ka yi tashi, ka yi yunƙuri, ka yi aiki, sai ka bi bayan aikin da addu'a.
Ba zai yi a gidanka kana da iyali baka fita nema ba sai ka ce, "Ya Allah, Allah ka sa a samu abincin da za a ci. Allah ya sa da safe a ci kwai da kaji. Allah ya sa da rana a ci tuwo da miyan yakuwa da kifi. A dare kuma Allah ta'ala ya sa a ci shinkafa da miya." Ai addu'a a nan ba ta yi ba. Sai ka fita nema sai ka roki Allah ya taimake ka. Amma idan muna son ruwa damuna, yin ruwa ya fi ƙarfinmu, sai mu gyara alaƙar mu da Allah, sai mu ɗaga mu ce, "Ya Allah, ka ba mu ruwa mai albarka." Kaga ba abin da za mu yi sai dai mu yi me? Kana da mara lafiya, sai ka kai shi asibiti, shine aikinka, ko ka kai shi wurin da za a masa magani, sai ka ɗaga hannu kuma ka ce, "Ya Allah, mun zo neman magani, Allah ka sa a dace." Amma ba wai mutum ya zauna ya ƙi yin aikin da ya dace ya addu'a ba. Dole sai an yi aikin ake bin baya da addu'a. So da haka a neman zaman lafiya dole hukumomi su tashi da gasken gaske a yi ƙoƙarin neman zaman lafiya. Kada ya zama budget na neman lafiya ya zama mutane sun bai da shi hanyar azurta kansu, ko security vote, ko abin da ya kama da kawai don a azurta kai. Wasu ma suna fatan kada zaman lafiyan ya samu saboda kuɗin da suke samu kada ya yanke. Fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wallahi al'azim babu fitina da ya kai wannan. Ana zubar da jinin bayan Allah, wani yana farin ciki don me? Don supply na kuɗi ba zai yanke ba. Allah shine source na zaman lafiya, a wurinsa ake samu. Amma sai mu tashi mu yi abin da ya ɗora mana, sai mu yi addu'a, sai Allah ya zaunar da mu lafiya. Wannan Suratul Hashar aya ta 23, sunan Allah ne Assalam. Baya ga wannan akwai ƙari, Ustaz? Bayan nan akwai Assalam sunan Allah a Ƙur'ani? Duk Ƙur'ani shi kaɗai ne ya zo a sunan Allah Assalam, wannan na Hashar aya ta 23. Bayan nan babu wani. Sai dai kuma ita ya zo da dama a sunna, a sunan Allah ya zo a hadisai da yawa. Amma kuma Assalam ɗin, kalmar zaman lafiya, ta zo wurare da dama a Ƙur'ani. Wa zai iya bani adadinta? Adadinta sau nawa aka kira Assalam, kalmomin da aka ciro su daga Assalam, salam ko yuslimuna ko abin da ya kama da haka, ko al-Islam, duka daga Assalam ne. Ya zo sau 140 a Ƙur'ani. Kalmar Assalam da kalmomin da aka ciro a cikin Assalam sau 140. Sau 112 sun zo a matsayin ismi ne, wato kamar a matsayin noun kenan, 112. Sannan sau 28 kuma ya zo a matsayin ismi ne, a matsayin fi'ili ne, wato verb kenan, aiki. Wancan a matsayin suna, wannan a matsayin aiki. Kaga 112 idan ka hada da 28 da, sorry, da 112 ka hada da 28, nawa zai baka? 140, zai baka 140. To wannan shine adadin kiran kalmar da aka yi a Qur'ani. Allah shi samu wanye lafiya. Babi na 110, na'am.
الدعاء عند سماع صياح الديك ونحيق الحمار.
Addu'a inda sama'i siyahi dik wa nahiqil himar. Addu'a, yin addu'a, inda a lokacin sama'i siyahi dik, a lokacin da aka ji wato ƙara ko sauti ko kukan addik, shine abin da muke cewa me? Zakara, Bature ce masa rooster. To idan ka ji cara na zakara, wa ya iya ƙaran zakara, caran zakara, wa ya iya? Ni dai ban iya ba. Ustaz, ka iya? A an ka iya sai ka mana mun ji. A mana, Ustaz. Eh, wai ya ce ya iya da mutane. Wa ya iya caran zakara? Ka yi? To bismillah. Ustaz ɗan duniya ne kai, gaci ya yi abin sakowa. To ina fatan kun ji meye ko? Wannan shine cara na zakara, ya yi wani irin sauti dai, amma sautin zakaran da bai koshi ba. Wa nahiqil himar, da kuma kukan jaki, irin sautin jaki. Da Allah, wa ya iya na jakin? Wannan kan kowa ya toge go? Eh, na jakin ba wanda ke so. To shi Musulunci yana da tsari. Idan zakara ne ya yi cara, akwai abin da ake so mu yi. Idan jaki ne ya yi kuka, a nan ma akwai abin da ake buƙata mu yi. Allah shi samu wanye lafiya. Na'am.
إذا سمعتم صياح الديكة فاسألوا الله من فضله، فإنها رأت ملكا. وإذا سمعتم نحيق الحمار فتعوذوا بالله من الشيطان، فإنه رأى شيطانا. إذا سمعتم صياح الديكة
سمعتم صياح الديكة
فاسألوا الله من فضله.
فاسألوا الله من فضله.
فإنها رأت ملكا.
إنها رأت ملكا.
وإذا سمعتم نحيق الحمار
سمعتم نحيق الحمار
فتعوذوا بالله من الشيطان.
فتعوذوا بالله من الشيطان.
فإنه رأى شيطانا.
إنه رأى الشيطان. Idza sami'tum siyaha diyaka, idan kun ji siyah, wato caran zakara, addiyaka jam'i ne na addik. Addik zakara ƙwaya ɗaya, jam'in sai a ce addiyaka. Shi ma ya shiga cikin jam'u taksir ne. Addiyaka jam'i ne na taksir, ba jam'u mu'annathis salim ba ne. Ɗazu littafin Ibn al-Qayyim da na kira Ahkamu Zimma ne nake nufi, Ahkamu Zimma. Ahkamu Zimma, volume na farko, namba na 425 da 426, a kiyaye. Idan kun ji caran zakara, fas'alullaha min fadlihi, ku roki Allah daga falalarsa. Kalmar zakara ta zo a Ƙur'ani kuwa? Addik. Gaskiya ba na tuna ko ɗaya, ko akwai wanda zai tuna? Na'am, jazakumullahu khairan. In kun ji caran zakara, ku roki Allah daga falalansa. Zakara yana da alkhairi da yawa. Daga cikin manyan alkhairansa guda biyu, na farko, fiyayyen halitta ya ce fa inna ra'at malakan, yana ganin mala'ika shi zakara. So idan kuka ga yayi cara, a lokuta da dama mala'ika ya gani. So me ake so ku yi? Sai ku yi addu'a da gaggawa. Mala'ika yana nan kusa da ku a wannan vicinity din. Kuna roƙon Allah, to insha Allahu mala'ikan zai ce amin. Idan mala'ika kuma ya amin akan addu'arka, insha Allahu an karɓa. So da haka iya gaya maka, kai baka ga mala'ika, amma shi ya gani. Idan ya ga mala'ikan, to zai yi cara, kai kuma yana ankarar da kai kai addu'a. Don Allah ya taimake ka ko bai taimake ka ba? Kisa duk time da ka ji caran zakara, sake mu ji, sake mu ji, sai ka ɗaga murya, in ba ka yi ba sai ina fatan kowa da ya ji yanzu kan ko? Allah ya maka albarka. To idan ka ji zakara ya yi cara, a mafiya yawan lokaci mala'ika ya gani. To fas'alullaha min fadlihi, sai ku yi gaggawa ku roki Allah daga falalarsa, insha Allah ta'ala Allah zai baku. Na biyu kuma ya tabbata a suna cewa yana farkar da ku ne don yin sallah. Wani lokacin yayi cara, musamman sallan asuba. A da da babu yawan ƙara a dare, muna garuruwanmu da ƙauyukanmu, ai ka san sau da dama kafin Malam Zakiru ya kira sallah, zakara ya farka ya tada ku. Za ka yi ta jinsa ko a gidanku ko a makwabta, ai duk an saba. To fiyayyen halitta ya ce yana farkar da ku zuwa ga sallah. Shi yasa magabata na ƙwarai da yawa an same su a tarihi sukan yi kiwon zakara don irin wannan manufar. Daga cikin sahabbai ana kiran mutane biyu, a tabi'ai akwai hatta Imamu Shafi'i rahimahullah ya shahara da kiwon zakara, don zakara zai ga mala'ika ya yi cara, shi kuma zai yi addu'a. Na biyu, gabanin a kira sallah, zakara yana ankarar da shi a dare tun daga fitowar alfijir ko abin da ya kama da haka, ya tashi ya bauta wa Allah ko ya kintsa idan yana cikin bautan Allah. Saboda wancan lokutan ba su ba da agogo irin namu wannan, da irin waɗannan abubuwa ke taimaka musu su gane lokaci. Shi yasa sai zama iya daga cikin ƙa'idarsu da suke ɗora kansu da dama sukan yi kiwon zakara saboda albarkar da ke cikinsa. Dukkan kiwo na dabba ta halal iya da muhimmanci, amma akwai kiwon da ya fi wani daraja. To na zakara yana daga cikin wanda ya fi kowanne daraja, kuma idan kai yanzu insha Allahu ta'ala kai ma zai amfanar da kai. Ko da a keji dai, idan ba zai yawo bai zama kana da inda kake kiwon su. Yana da matuƙar muhimmanci saboda magabatanmu da yawa, Allah ya musu rahama, sun aikata haka. So kiwonsa akwai alheri. Kuma zakara iya da wasu qualities da yawa. Na farko, dabba ce da Allah yakan tsawaita kwananta. Even though breeds ne kala-kala, breeds a duniya sun kai kala 300 daban-daban. Daga cikinsu akwai wanda sukan yi shekara 7, akwai zakaran da ke iya kai shekara 15.
So yana iya yin tsawon kwana a ce zakara ya kai 15 years. Ba dole zama irin na garinku ko na ƙasar ku dayi ba, amma akwai ƙasashen da nasu na kai haka. Na biyu, yana da exercise, wato motsa jini. A cikin awa ɗaya zakara yana iya gudun 15 kilometers, kilomita 15. Kuma duk wanda ya kama zakara ya san wahalan kama shi. In dai zakara ne lafiyayyen, an ce ka kama shi a da, to aiki ya jika, musamman idan an siyo lokacin ƙaramar sallah, sallan azumi. In aka kawo zakara ya kunce, aka ce ka wani ma ba a samunsa, don in ya fita a gidan tun da daman bai saba ba zai dawo ba. To yana da gudu. Sannan na uku, yana dabba ce mai decision making. Allah musu baiwa na iya taking right decision. Yadda kai idan za ka yi taking decision sai ka yi ta tunani, ka yi salatul istikhara, ka nemi shawara. Zakara iya da decision making mai ƙarfi. Sannan dabba ce da ake kwatanta ta da jarinta. Zakara iya da jarinta, dabba ce mai jarinta. So yana da abubuwa da dama na nagarta da alkhairi, kuma daga cikinsu ana iya yankawa a ƙaramar sallah. Da idan muna karatu a tsangaya ana sha'awa mutum ya kai daga wani izu zuwa wani izu, saboda ko da iyayensu Allah ya dan ba su rufin asiri, duk inda ya dan yi izu ɗaya zuwa biyu za a dan dafo shinkafa, a dan yanka zakara ɗaya, biyu, uku, a kawo sadaka makaranta. So waɗanda gidansu ke da ɗan rufin asiri ana Allah Allah su ɗan matsa gaba, saboda yawanci a tsangaya ana goge wuya, sai a ɗan kawo sadaka. To duk wani gardi da ɗan ƙaramin almajiri to zai samu ya ɗanɗana zaki. Allah shi samu wanye lafiya. Fa'iza sami'tum nahiqal himar, idan kuma kun ji nahiq, wato kukan jaki, fata'awwadhu billahi minash shaitan, to ku nemi tsarin Allah daga shaidan, fa innahu, domin shi, ra'a shaitanan, jaki shaidan yake gani ba mala'ika ba. Shi yasa duk ba dabba da ake jingina ta da sharri a nan kusa irin jaki. Shi idan ka ji yayi kuka to shaidan ya gani. So amma zakara kuma in yayi cara me ya gani? Mala'ika. Kaga kenan ba a hana ka ka ajiye jaki dan ɗora mar kaya ko dan zuwa gona ba, amma dai ba zai ga mala'ika ya tunatar da kai ba. Sannan ba zai tunatar da kai sallar la'asar ba ma, balle sallan asuba ko sallan alfijir. Wannan kuma sai kai fama da kanka. Mafhum? Tayyib. Shi jaki yana ga menene? Yana ga shaidan. So daga shaidan jaki yayi wannan, sai kai a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka nemi tsarin Allah. In kana kusa da shi, in ba buƙata ta zama dole ba, sai ka bar wajen, cewa wurin akwai shaidan, baka san kuma wani irin. Kuma shi shaidan duk inda yake bayi da nufin alkhairi sai me? Sai sharri. To sai ka bar wurin. Mafhum? Tayyib. Don haka jaki kana iya ajiye shi, shari'a bata hana ba, amma mafiya yawa ana yi ne don a haushi ko don a je gona ko abin da ya kama da haka. Duk wanda ya saba zuwa gona a shekarun baya can, ai ba da mota ake zuwa ba. Yawanci sai ka samu gidajen da suka shahara da noma, ba a rasa jaki ɗaya ko biyu ko uku, su ake hawa a tafi gona. Kuma lokacin ba a ka amfanin gona sau da dama da mota, don ba dukkan gonakin ne suke da hanya da ma mota ke bi ba. Wasu gonaki a ƙauyuka babu wannan, to a jaki za a je a ɗora kaya, a ɗora, ana ta turawa. Shi kuma yana da juriya, za a ɗora mar kaya da dama da ɗan adam ba zai ɗauka ba, kuma shi zai ɗauka. So shi idan ka ji caransa, to me ya gani? Shaidan ya gani. Shi jaki ya zo a ƙur'ani? Ya zo a ƙur'ani ko? Za ka bin misali? Waqsid fi mashiyika waghdud min sautik inna ankara al-aswati la sautul hamir. Yawa, ga hamir. Wannan suratul Luqman aya ta 19 zai zama kenan. Aya ta 19 mun samu ɗaya. Arama ya ƙara wani, ya ce alkhaila wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina. Wannan zai zama suratul Nahl aya ta 8 zai zama kenan, wanda arama ya kawo. Okay, chief lecturer Professor Suleiman, ina jin ka, ba ku bashi yayi. Ka mathalil himari yahmilu asfara, wannan ma jaki ne. Suratul Jumu'a aya ta 5 zai zama kenan wannan ko? Aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun. Okay, fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna wanzur ila al-himari. Zai zama Bakara aya ta 259 kenan, 259. Mun samu guda nawa? Guda huɗu. Eh, In tahmil alaihi yalhath aw tatruku. Okay, watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana min al-ghawin walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba hawa famathaluhu kamathalil kalbi. Wannan kare ne. Wannan kare aka kira. Wannan wani sura kenan? Ba da biyar ba, da shida. Da shida da ka faɗa zai zama 176 ne, ba da biyar ba. Amma ina ga guda biyar ne fa. Za su kai biyar a ƙur'ani. O ka annahu humurum mustanfira. Suratul Mudaththir zai zama ko? Aya ta 50. Ina ga su ne guda biyar. Duka kun kawo su. Ni kuma na cika ta muku go? To Allah ya albarka. Don haka shi idan ka ji jaki ya yi kuka, to shaidan ya gani. Allah ta'ala ya kare mu daga sharrin shaidan a kowane hali. Babi na 111.
دعاء نباح الكلاب بالليل. إذا سمعتم نباح الكلاب ونحيق الحمار بالليل فتعوذوا منهن فإنهن يرين ما لا ترون. دعاء نباح الكلاب بالليل. دعاء نباح الكلاب بالليل.
Du'a'u nibahil kilab bil layl.
إذا سمعتم نباح الكلاب.
Idza sami'tum nubahal kilab.
ونحيق الحمير.
Wa nahiqal hamir.
بالليل.
Bil layl.
فتعوذوا منهن.
Fata'awwadhu minhunna.
فإنهن يرين.
Fa innahunna yarayna.
ما لا ترون.
Ma la tarawun. Du'a'u nibahil kilab bil layl, addu'a da ake yi idan an ji kukan kare a dare. Kare ko? Akwai wanda zai kwatanta? Wato na jaki da na kare kowa ya ki, amma na zakara an yi. Ba wanda zai ɗanyi wani ɗan sadaukar da kansa ya mana na karen aji don a gane, ya shiga cikin karatun wanda bai gane bai gane. Wato ko ba a yi ba kowa ya gane. To bari in ce haushin kare. Ina ga ya fi dace a ce haushin kare ko? Addu'a da ake idan an ji haushin kare a dare. Na so dai wani ya haushin. Ustaz, za ka yi? Eh? Ustaz ya ƙi. Wato sai ya yi zai sai ya fasa. To, idza sami'tum nubahal kilab, idan kun ji haushin kare, wa nahiqal himar, da kuma kukan jaki ko billaili a dare, fata'awwadhu, ku nemi tsarin Allah, min hunna, daga gare su, fa inna hunna, domin su, ya rauna, suna ga wani abu na sharri, ma la tarawna, wanda ku ba kwa gani. Wannan hadisi asali riwaya ne na sahabi Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu, iya cikin sunan na Imamu Abu Dawud da hadisi na 5103. A cikin hadisin an tsoratar da mu akan dabbobi guda biyu. Na farko na jaki mun yi magana a kai cewa yana ga shaidan. Na biyu shi kare, sai aka ce shi ma yana ga wani abu na sharri da ku ba kwa gani. Yana ga abu na sharri da ba kwa gani. Alkilab ma ya zo a ƙur'ani aiko ya kawo mana guda ɗaya. Ustaz azina neman jaki sai ya kawo kare. In tahmil alaihi yalhath, ko kuma me? Watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu shaytanu fa kana min al-ghawin walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba hawa famathaluhu kamathalil kalbi. Kaga al-kalb a nan kare ne. Muka ce sura wace sura? Ta Araf, aya ta 176. Bayan nan akwai wani kare? Wa kalbuhum basitun zira'aihi bil wasid. Okay, wannan. Wa tahsabuhum ayqadha wa hum ruqud wa nuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata shimal wa kalbuhum basitun zira'aihi bil wasid Zai zama Suratul Kahfi aya ta nawa? 18 dai ko? Sai mun samu biyu, sai na nawa? Sai yaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sabi'uhum sadisuhum kalbuhum wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum. Mun samu kare nawa anan? Uku. Ga biyu a can, ya zama nawa? Wannan guda uku zai zama Kahfi aya ta nawa? Zai zama 22 dai. So kaga mun samu guda nawa? Mun samu guda biyar. Akwai wani? Eh, an kira wannan. Bayan wannan akwai wani? Kai tsaye dai kaman guda biyar ɗin nan su ne, sai dai akwai a wajen tafsiri akwai da suke kawo na shida, kamar da Allah ya ce wa yas'alunaka ma za uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibatu wa ma 'allamtum min al-jawarihi mukallibina. Mukallibina, daga cikin malaman tafsiri irin Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi rahmatullahi alayh yana tafiya akan mukallibina na kare ne. Zai zama Suratul Ma'ida ko? Aya ta nawa? Zai zama aya ta 4 a cikin Ma'ida, aya ta 4 kenan. Allah shi samu wanye lafiya. Na'am. Babi na 112, na'am.
الدعاء لمن سببته.
Addu'a liman sababtahu.
قال صلى الله عليه وسلم: اللهم فأيما مؤمن سببته فاجعل ذلك له قربة إليك يوم القيامة. الدعاء لمن سببته.
Addu'a liman sababtahu.
قال صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم
Humma
فأيما مؤمن سببته
ayyuma mu'minin sababtuhu
فاجعل ذلك
faj'al dhalika
له قربة إليك يوم القيامة.
Qurbatan ilayka yawmal qiyamah. Addu'a liman sababtahu, yin addu'a da ake ga wanda shaidan ya sa ka zage shi, ko da a temple ne, daga kai sai abokinka ko da iyali kuke tadi, sai bakinka ya suɓuce sai ka zagi wani ba ma a cikin jama'a ba, to ana so ka masa addu'a cewa ya Allah, ina son ka sanya wannan kuskuren da na yi gare shi ya zama dalilin da zai sa ya ƙara kusantanka ne gobe kiyama. Kusancin Allah gobe kiyama shine shiga aljanna. Babu wani kusancin da ya kai shiga aljanna. Don haka addu'a liman sababtahu, addu'a da kake ga wanda ka zalunce shi, ka zage shi. Qala alaihi salatu wassalam. Wannan hadithi asalinsa riwaya ne na Imamu Abu Huraira radiyallahu an Abdurrahman bin Sakhar, kuma iya cikin Aljami as-Sahih al-Mukhtasar al-Musnad min hadithi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi al-ma'ruf bi Sahih al-Bukhari, hadithi na 6361, cewa kana rijal min ashabin nabi, daga cikin sahabbai waɗanda suke mazaje, ko a ce daga cikin sahabban manzon Allah akwai waɗanda suke ɗaukan wannan tsari na rayuwa su ɗoro akai, cewa idan suka yi bakin su ya kuskure akan wani mutum, to sukan masa addu'a ta alkhairi. Wannan abu yake, amma in a bayyane ka zagi wani, ko ka masa ƙarya, ko ka masa ƙazafi, ko ka masa sharri, wanda wannan ruwan dare ne, wannan kuma sai ka huto cikin jama'a ka warware kanka. Saboda yau abu ne mai sauƙi wani ya hau mimbarin juma'a ya yi ƙarya ko ya yi ƙazafi ko ya yi sharri, wani ko ya shiga rediyo ya yi, wani ko ya shiga Instagram ko TikTok ya yi. To in a bayyana kai wannan kuma sai ka bayyana, sai ka fito ka ce wannan da na yi ƙarya ne wane, ko ƙazafi ne ko sharri ne. In ba ka yi wannan ba kuma yafiyar ba ta yi ba, zai sai ka cutar da shi ba, sai ka je ɗaki sai ka ce Allah ya yafe masa. Wannan kuma zuki ta malla ne, ba sunna ba. In ka bayyana to sai ka kuma fito fili ka bayyana ka warware ƙaryar da ka yi. In ka ba ka yi wannan ba, to ya dace mafi sauƙi da mutum zai maka shine zama bai da alaka da kai. Mafhum? Tayyib. Don haka idan ka cutar da wani a ɓoye, sai ka masa wannan addu'a: Allahumma ya Allah, fa ayyuma, a koda yaushe, mu'minin, wani mumini, sababtuhu, da na zage shi, Faj'al dhalika lahu qurbatan ilayka yawmal qiyama. Ya Allah, ka sanya wannan ya zama dalilin da zai sa in kusance ka, da zai kusance ka gobe kiyama. Qurbatan ilayka, faj'al dhalika lahu, lahu shi wanda aka zalunta din, ya zama dalilin da zai samu kusanci gare ka gobe kiyama. Ma'anan kusancin shine ya zama dalilin shigansa aljanna gobe kiyama. Mu a musulunci, ko wanda yake mushriki ba a yadda ka zage shi ba. Qur'ani ya karantar da mu ladabi. Wa zai bani misali? Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fayasubbu Allaha adwan bighairi ilm. Allah ta'ala ya ce kada ku zagi waɗanda suke kiran wani koma bayan Allah. Wannan wani sura kenan? Suratul An'am, aya ta nawa? Zai zama 108, zai zama 108. Kaga Allah ta'ala ya ce kar ku zagi waɗanda suke kiran wani koma bayan Allah, don idan kuka yi wannan su za su zagi Allah ne. Saboda me? Saboda tsabar adawa da jahilci. To a musulunci mushriki ma ba yadda ka zage shi ba. Shi yasa ba da'awa ne da karantar da addini ba a me da karantar da addini zagi ba addini ba ne. Shi addini kawai shine a karantar da mutane don su fahimta. Babu kafirci a duniya da aka yi irin na Fir'auna. Ya ce shi babban Allah ne, in akwai wani Allah shi ne ogan wancan. Kafirci ya kai iyaka, ya ce shi bai san wani Allah ma in ba shi ba. Amma lokacin da Allah zai tura Fir'au, zai tura Annabi Musa da Haruna su masa wa'azi, mai suka Allah ya ce? Faqula lahu idhhaba ila fir'auna innahu tagha. Ku je zuwa ga Fir'auna dan yayi tsagawa, ya wuce gona da iri. Ai kafirci babu original kafirci a duniya da ya kai na Fir'auna. Duk wani kafircin ka kwanta da na Fir'auna ai jabu ne. Nasa ne da kafircin ya kai kafircin, da kansa ya ce shi shine Allah, babu wani Allah sai shi. In ma an matsa akwai, to wancan Allah yaronsa ne, shine oga. Shi kalmomin da ba cin mutunci, babu ƙarya, ba ƙazafi, idan aka yi sa'a zai wa'astu ya kama hanyar shirya. Fir'auna da ya ce Allah ne, aka ce kada a zage shi, kar a yi kalma ta cutarwa, kar a zage shi, kar a mar ƙazafi, kada a yi sharri. To shi yasa daman ba da'awa ba ne zagi. Shi za mai karantar da addini yakan zama mutum ne mai haƙuri, mai juriya, mai kalmomi masu daɗi yadda Allah ya karanta. Don me? Don aikin mai wa'azi ba aikin ɗan jarida ba ne. Shi aikin ɗan jarida shine sha'an ya samu sabon labari ya fasa, amma shi mai da'awa rarrashi yake. Mai karantar da addini yana bin mutane da rarrashi da kalmomi masu daɗi don su yi mai, don su fahimci gaskiya su karɓe ta. Amma lokacin da ya zama ba haka ake addini ba, to ba addinin ake yi ba. Mafhum? Tayyib. Da haka mai da'awa kalmar zagi ba tasa ba ne, kalmar kazafi ba tasa ba ne, kalmar kage ba tasa bace. Kalma ta bakin mai wa'azi shine kalma mai daɗi da saƙon gaskiya don a fahimce shi. Mafhum? Tayyib. Fiyayyen halitta ya zauna a garin Madina, har Yahudu suna iya shiga gidansa, har mace an samu ba Yahudu yana masa aiki. Mai dalili? Saboda kyawawan ɗabi'unsa. Shi mai karantar da addini ana so ya nuna kyawawan ɗabi'u ne, wanda ya kauce hanya ya ga kyawawan ɗabi'un ya yi sha'awan addinin. Shi ne siffar mai karantar da addini, ya zama mai kyawawan ɗabi'u, a same shi da sanyin hali, da haƙuri, da juriya, da daɗaɗan kalimatu tayyiba, da ƙoƙarin faɗan gaskiya, da ƙoƙarin taimakon al'umma, da ƙoƙarin rarrashin al'umma, da nusantar da su akan hanya ta daidai. Duk waɗannan abubuwa sai mutum ya zama mai haƙuri a rayuwa yake iya ɗauka. Mafhum? Tayyib. Allah shi samu wanye lafiya. Na'am. Babi na 113.
ما يقول المسلم إذا مدح المسلم؟ قال صلى الله عليه وسلم: إذا كان أحدكم الله حسيبه ولا أزكي على الله أحدا، أحسبه إن كان يعلم ذا كذا وكذا. ما يقول المسلم إذا مدح المسلم؟
يقول المسلم إذا مدح المسلم.
قال صلى الله عليه وسلم.
قال صلى الله عليه وسلم.
إذا كان أحدكم مادحا صاحبه.
إذا كان كذا وكذا.
Ma yaqulu muslim idza madaha muslim, abin da musulmi yake faɗa idan ya yabi ɗan uwansa musulmi. Wannan hadithi asali riwaya ne na sahabi Abubakar radiyallahu an, shi ma yana cikin Aljami a Sahih na Imamul Bukhari rahmatullahi alai. Ya maimaita shi a wurare da dama, musamman a hadithi na 6367, cewa idza kana ahadukum madihan sahiba, idan ɗayanku ya kasance zai yaba ɗan uwansa, zai faɗi alkhairinsa, la mahalata, ba makawa, idan za ka faɗi alherin mutum, falyaqul, sai ce ahasibu fulanan. Me ma'anan ahasibu? Na'am, ahasibu fulanan, wato ina kyautatawa na zaton kaza da kaza da kaza yake. Me yasa aka ce ina kyautata zato? Dalilai guda biyu ne. Sharuɗan karɓan aiki a musulunci biyu ne. Sharaɗi na farko shine yin aiki don Allah, al-ikhlasul ibada lillahi wahada. Sharaɗi na biyu, mutaba'atu sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, koyi da sunna ta manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Waɗannan su ne conditions guda biyu na karɓan aiki. Koyi da sunna ana iya ganewa daga sa kayan mutum, ko daga sallah, ko daga azumi, ko cin abincinsa, ko kalmomin bakinsa. Amma ikhlasi, yin aiki don Allah, alamarsa ake gani. Ba wanda yake da ilimin zuciya na kowane mutum a duniya sai Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka muna iya kyautata wa juna zato akan zuciya, cewa ina da kyakkyawan zaton cewa lalle Ustaz Umar mutumin kirki ne, zuciyarsa akwai imani, ina mar wannan zaton. Amma in na kammala sai in ce ahsibuhu kaza wa ahada, ina zatonsa kaza da kaza da kaza ne, amma ban isa in tsaya gaba ga Allah da ya hukunci akan kare zuciyar. Ni ina aiki da zahiri ne, fallahu ya tawalla sara'ir. Amma duk abin da yake sirri, Allah ne yake jibintansa, ba mu da jibintan sirri. Yarka baka isa ka san me ke ciki ba. Kawai dai za ka yi aiki da zahiri, abin da ya bayyana gare ka ne sai ka yi hukunci. Amma zuciya, babu wanda ke iya riskan zuciyar wani. Wani zai iya zama da kai shekara 10, dukkan zuciyar ta sharri ce, amma ba za ka taɓa gane ba don Allah bai ganar da kai ba. Sai ran da ya samu gaba, idan ya harbe ka sai ka gane. Ai kaman kunama ne ko maciji in ya sare ka. To wani lokaci Allah bai baka iko, wani lokaci dai kana iya ga alama, ko daga subutan harshe, ko da wata mu'amala, ko da wani abu da zai a gefe a gaya maka. Amma in Allah ya ga dama sai ya ɗauke hankalinka daga wannan gaba ɗaya, ba za ma ka iya ganewa ba. To shi yasa kullum muna kyakkyawan zato, amma yaƙini na tabbas sai Allah akan zuciyar ɗan adam. Sai dai wanda Allah ya yi bayani akan zuciyarsu na da nagarta, irin annabawa da manzanni da ya kira a Ƙur'ani, irin sahabban fiyayyen halitta da Allah ya yabe su a ayoyi da dama, wannan kana da tabbaci. Amma banda wanda Ƙur'ani ko sunna ya bayani, duk wani mutum a duniya muna kyautata masa zato ne. Shi yasa ba mu da ikon kai wani mutum aljanna ko wuta. Ko a filin daga sai mu ce muna zaton wane yayi shahada, amma qat'an ba mu isa mu ce kawai shahidi ba ne sai wanda nasu ya faɗa. Amma dai muna iya kyautata zato in an samu dalilan da suke ba mu ikon kyautata zaton. Mafhum? Tayyib. Don haka idza kana ahadukum madihan sahibahu, idan ɗayanku mai yabon abokinsa ne ko wani sahibinsa, la mahalata, ba makawa. A nan ba wai ana hana yabon ba ne, kamar yadda masu sharha na wannan hadithi har su Ibnu Hajar rahimahullah suka faɗa, ana nufin in za ka yi yabo irin mai yawa ɗin nan ne. Ka san wani lokaci akwai yabo na iyaka na kaiwa makura, amma in dai faɗan alkhairin mutum ne, wane ya ciyar fi sabilillahi, Allah ya saka masa da alkhairi, wane ya gina masallaci, wane ya ɗauki nauyin marayu guda 100 da kaza ɗinsu, wane ya ba wa yara scholarship su yi karatu, wane ya sama wa yara ayyuka kaza da kaza, wane ya kaza, wannan babu laifi ka faɗa saboda abu ne da ka gani. Amma akwai irin yabo da kake iya yi, irin yabo irin ƙololuwa, to a nan idan ka yi shi sai ka ƙara da ce a hasibuhu kaza wallahu hasibuhu wala uzakki ala Allahi ahada. Amma in dai dan abin da ka gani ne ya faru, wannan kana iya yabo a kansa. Amma abin da ba gani ba, za ka haɗa wa mutum wani yabo da irin yadda mawaƙa suka iya, idan suka yabi mutum to sai ka ga mutum ɗaya ya zama na daban.
In kana bin waƙen irin maganganun Shata, ya ce ya baka kuɗi, ya yi maka aure, ya ci da kai, kuma ga sutura nan. Kaga wannan duka yaƙini ne, babu laifi. Amma da ya gama sai ya ce mai haka sai ma'aikin Allah, sai kuma kai Ciroman Gombe. Kaga ai wannan jumla ta ƙarshe sai ka ce wala uzaki ala lada, saboda mai haka daga ma'aikin Allah sai kai. Amma kaga in an ba da sadaki ko an yi aure ko an biya wani, ai duk daidai ne, wannan babu laifi. To yabanci ba kuma ne yanzu ba, tun a da, tun a jahiliya har musulunci, mawaka sun iya wannan mubalaga din. Aina azma'ata ayyu hadha al-humam, nahnu nabtu ruba wa antul ghamam wa antal ghamam. Ina zaka je ya kai shugabanmu? Mu ne tsirrai, kai ne girgije mai saukar da ruwa. Idan babu girgije da ke shayar da tsirrai, za su rayu? To idan suka yi yabo, kai ka san yabo ya kai iyaka. To shi yasa in kai general yabo, a cikin ayoyi da yawa akwai yabo, a hadisai da yawa akwai yabo. In abun da ka gani ne an yi, sai ka kira alkhairin, sai ka yaba, wannan yayi. Wane ya ɗauki nauyin marayu, Allah ya biya shi da gidan aljanna, wannan yayi. Amma in za ka yi yabo na ɗungurungun, in ka gama sai ka ce a hasibuhu, wannan shine zaton da muke yawa ne, kuma haka muke fata. Amma wala nuzakki ala Allahi ahada, ba za mu iya tsaya gaba ga Allah mu zama mu ne lauyoyin mutum ba. Gobe kiyama babu lauya. Duk wani senior advocate of Nigeria, babu wanda zai je filin kiyama ka kira shi. Shi ma a ranar yana tsaye ne tsirara, haihuwan mahaifiya. To kaga wa za ka kira ya kare ka? Kuma babu wani senior advocate a kiyama. Gatan mu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In mun bi shi zai mana shafa'a al-kubra, wasu daga cikin samu shafa'a as-sugura. Wannan shine tabbas. Allah shi sa mu wanye lafiya. Sai Qur'ani yana ceto, azumi yana ceto, yara ƙanana da suka rasu ba su balaga ba suna ceto, da makamantansu, wanda duk ya tabbata a sunna. Ina ga kamar lokaci yayi ko? Sai mu dakata a nan insha Allah ta'ala. Za mu tashi a darasi na 37. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu, Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu, Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ta'ala ya ƙara musu rahama, Allah ya ji kansu, Allah ya kyautata makwancinsu, Allah ya ji kan zuriyarmu, Allah ya ji kan zuriyarmu, Allah ya ji kan dukkan magabatanmu na ƙwarai, Allah ya rayar da mu akan daidai, Allah ya rayar da mu hayatun tayyiba. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله تعالى أعلم.